Tarifin gafla shine ɓata kashe lokaci, wato kashe lokacinka a wajen abin da yake bai da amfani. Wasu ka ce shine gafla, wasu ka ce gafla shine mutum ya biyo son zuciyarsa, duk abin da shi ke so ya zama shi zai aikata. Wasu muka ce shine wato rashin ko in kula da abin da ya zama wajibi a sa kulawa a game da shi. Ita wannan gafla din, a uwa musulmi, in ka ga mutum ya fada cikin halaka, Allah ya kare, ya zama ya bata daga hanya mai kyau, basirar shi ta doɗe, ya zama cikin asararru, to babu shakka galiban abin da ke saboda wannan masifa shine cuta ta gafla. Cuta ta gafla shine mutum rashin ko in kula da abin da ya kamata ya bashi kulawa a rayuwa. Mutum ya ɗauki abin da yake ba shine mai matuƙar muhimmanci ba ko kuma mai ƙarancin muhimmanci, ya mai da hankali a kan shi, ya ajiye wanda shi ne mafi muhimmanci a rayuwar ta duniya da alƙiyama. Wannan ɗabi'a ta gafla, Allah Maɗaukakin Sarki ya zarge ta a cikin Alƙur'ani, ayoyi da yawa masu yawa ƙwarai da cikin Ƙur'ani, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗa cikin Ƙur'ani yana zargin waɗansu al'umma cewa ya alamuna zahiran min alhayati duniya wa hum an al-akhirati gafiluna. Sun san zahirin rayuwar duniya, amma game da lahira zaka samu sun gafala, wato ba su ba wannan lahira muhimmanci ba. Za ga cewa idan ana masa magana Allah, ana maganar lahira, sai su ga lamarin a to wannan ba su ya shafa ba. Har ma akwai wanda ana maganar lahira, ana ga mai halas da haram, da abu mai kyau da mara kyau, sai ga kau kana nema ka bata mai rayuwa ne, yana kana tugunzuma mai rayuwa, ko kuma a'a, kai da kake faɗin haka dan baka samu bane, shi yasa baka sami irin nashi gafala din ba, shi yasa kake faɗin cewa ai a kula, akwai rayuwa, akwai mutuwa, akwai kaza, akwai kaza. To mutane an samu wani abu, zaka samu mutum ya kware kware daga sai harkar rayuwa. Idan harkar business din shi ne, yana da kwarewa, ya alamu na zahiran min hayatid duniya. Idan harkar siyasa ne, ya kware kware da gaske akan wannan harka din. Idan harkar wani abu ne na shugabanci ko na aiki ko na gwamnati ko na kamfani, zaka samu ana cewa ai expert ne, ya kware sosai, su wani babu dama. Amma wahum an al-akhiratu gafiluna, game da lahira kuma fa gafalalle ne. Da zaka zo ka tambaye shi farallan sallah guda nawa ne, ba zai baka labarin su ba. Da zaka fere shi rukunan musulunci da rukunan imani, me bambancin da ke tsakanin su, ba zai baka wannan jawabin ba. Kai akwai wanda zaka ce shiga gaba ya maku sallah asuba kai raka'a guda biyu, tunda a fili ake yi, ba zai iya yi ba. Gafil, ya gafala da wannan, amma ya je ya cinye lokacinsa, ba shi course a waje kaza, inda zai tara maka CV ɗinsa, yana da diploma waje kaza, a West Africa waje kaza, ya yi kaza, ya yi halin waje kaza, ya je ƙasa waje kaza, yana ta proud da abubuwan da suke su ne less important. Most important ɗin kuma fa gafil, ya gafala akan su wani abu. Wadda wannan matsala tana faruwa da mu da yawa a cikin rayuwar ta gobe. Ababen da suke da mahimmanci game da lahira, game da abin da inganta mara, sai ga shi muke kau da kai akai, sai wasu abubuwa da mabambanta.